Cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Lahadi, 7 ga watan Disamba, shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa matuƙa jirgin sojan Najeriya sun tsira bayan hatsari a jihar Neja. An sassauta dokar tsagaita zirga-zirga a wasu yankuna na Taraba. Faransa za ta taimaka wa Najeriya magance matsalar tsaro a Arewa. Da ƙasashen ƙetare za ku ji cewa sojoji sun sanar da juyin mulki a Benin Republic. Ku kasance tare da ni Maryam Sani Aliyu domin jin cikakkun labaran. Matuƙa jirgin yaƙi na sojan Najeriya sun tsira da rayukansu sakamakon hatsari da jirgin nasu ya yi a jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar. Kafofin yaɗa labarai a Najeriya sun rawaito cewa jirgin ya rikito ne a kusa da sansanin sojan sama da ke Kainji jim kaɗan bayan tashin sa a ranar Asabar. Mai magana da yawun rundunar sojan sama ta Najeriya, Eheme Ejodame, ya tabbatar da faruwar lamarin cikin wata sanarwa, inda rundunar ta ce matuƙan jirgin sun nuna bajinta, sun yi nasarar kawar da jirgin daga kan gidajen al'umma cikin ƙwarewa kafin su fice daga ciki, in ji shi. An sassauta dokar hana zirga-zirga da aka kafa a garin Karim Lamido da sauran ƙauyuka fiye da 10 a jihar Taraba da ke arewa maso gabashin Najeriya sakamakon wani rikici da ya ɓarke kan batun mallakar wasu gonakin fadama. Ana dai zargin rikicin ya yi sanadiyyar asarar rayuka aƙalla 20 da gidaje da dukiyoyi masu ɗimbin yawa. An sassauta dokar ce daga ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 3 na rana a maimakon dokar hana zirga-zirga dare da rana wanda aka kafa 'yan kwanaki da suka gabata a wuraren da rikicin ya shafa a yankin ƙaramar hukumar. Wannan mataki ya biyo bayan lafawar da ƙurar tashin tashinar da ta auke ne. Ilyasu Idris Karim, ajiyan Wurko, kuma ɗaya daga cikin dattawan yankin na ƙaramar hukumar Karim Lamido, ya shaidawa manema labarai cewa an sassauta dokar ce domin a ba mutane damar su fita su nemi abinci da sauran kayan buƙatu na yau da kullum. Sannan shugaban al'umma na yankin ya yi kira ga jama'ar su da su kwantar da hankulansu. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasarsa za ta taimaka wa Najeriya shawo kan